Ai shi kuɗin bashi idan ka karɓa, yanzu idan ka duba rayuwar ma da a bashi muke. Ba mu da kaza, ba mu kaza, ba mu kaza. Amma idan ka duba ita layyan nan, lokaci ne da ita muhimmi, lokaci ne da ita mai lada, lokaci ne da ita gwaggwaba. In ka je ka duba da kansa Allah yake cewa wal fajr wal layalin ashr. Lokacin da ake layyan nan wanda aka fi ƙarfi a kai shine wannan manya-manyan lokaci da yake da lada, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ban taɓa ganin lokacin da za ka yi aikin kirki ba Allah ya ninka ma ka samu lada gwaggwaba irin 10 ɗin nan na Zulhajja. Sai sahabbai suke tambaya suke cewa ko da jihadi fi sabilillahi? Annabi ce ko da jihadi fi sabilillahi, sai dai mutum da ya fita da dukiyarsa da ransa ya mutu a can dukiyar ta ƙare, to shine kadai aikin da za ka yi. Saboda malamai suka ittifaki na cewa ba wasu kwanaki da suka fi wannan har da kadari, sai dai dalla ya kadai ya tafi daraja, amma kuma kwanakin na wannan 10 Zulhijja ya fi kowanne girma, ya fi kowanne daraja. Shi sa daga ran da aka ce kai layya, lallai ka yi ƙarfi ka je ka yi. In ka je ka duba mutum yana da iPhone 17, da Allah wannan ka ce kada ya layya. Kana da iPhone 16 sai ka ce ba za ka yi layya ba. Kana da Fold 5, Fold 7 sai ka ce ba za ka yi layya ba. Kana da ɗan mashin ɗinka ɗan tsuntsu, ka sa ƴar shadda ka ƙobare, kana yawo kana kwalisa, ka ce ba za ka yi layya ba. Kana magana kana da capacity, ka ce ba za ka yi layya ba. Layyan nan wajibi ne saboda ita ce ta zama ka farilla, ba wani abin da za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wannan kwanaki ɗin na 10 da 11 da 12 da 13 lokacin da ake layya, ba abin da Allah yake so a wannan rana sama da zubar da jini, shine a layya da abin dabba. Amma mu sai ka gane ba mu damu da addinin ba, ba mu damu da ladan ba, ba mu damu da abin da Allah ya wajabta mana ba, ba mu damu da farillan nan ba. Allah da kansa ya ce fa fasalli rabbika wanhar, kai layyan nan. To wannan layyan nan ka ce kai ba za ka yanka ba, ka ce ba za ka bayar ba, ka ce ba za ka miƙa ba, wannan ya zama wajibi.